ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 109 a karatun Sharhu Sunna da muke gabatarwa daga cikin littafin aqida na zamanin farko, littafin al'imam Abu Muhammad al-Hassan bin Ali al-Barbahari, shekararsa 1115 rabuwansa da duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana tare da magabatanmu. Za mu karanta matsala ta 163 zuwa matsala ta 166 insha Allah, daga shafi na 407 zuwa shafi na 411. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan fifikon Sayyiduna Usman, Allah ya ƙara masa yarda. قال المؤلف رحمه الله, malamin ya ce, قال طعمة بن عمرو الجعفري. Akwai malamin da ake kiransa Tu'matu bin Amrin al-Ja'fari, yana daga cikin tabi'ut tabi'in. Wa Sufyan bin Uyayna, da kuma Sufyan bin Uyayna, malamai biyu kenan, dukkan su manyan malamai ne. Kamar misali Sufyan bin Uyayna malamin al'imamu Ahmad bin Hanbal ne, malamin al'imamu Shafi'i ne. To kaga waɗannan malamai da ake ji da su a duniya sun yi karatu a wajensa, Sufyan bin Uyainata, Allah ya musu rahama. Waɗannan malamai guda biyu da Tu'matu bin Umar, yakan zo da bin Umar, asali Tu'matu bin Amrin al-Ja'fari, Sufyan bin Uyayna. Waɗannan malamai rahimahumallah, Allah ya musu rahama, suka ce, man waƙafa inda Usman wa Aliyin, wanda ya kame bakinsa ya ƙi bayyana falalar Sayyiduna Usman da kuma Sayyiduna Ali, fa huwa shi'iyyun, to mai da shi'a ne. Waɗannan malamai, manyan malamai na salaf, suka ce idan ka kame bakinka shine waƙafa, mutumin da ya kame bakinsa inda Usman, a lokacin da ake magana game da falalar Sayyiduna Usman wa Ali da kuma falalar Sayyiduna Ali bin Abi Talib, fa huwa shi'iyyun, wannan mai da shi'a ne. La yu'addalu, ba a hukunta adalcinsa. Wato duk mutumin da zai ki bayyana fifikon Sayyiduna Usman akan Sayyiduna Ali bin Abi Talib, to.
Wannan mutum mai aƙidan Shi'a ne. La yu'addal, ba a hukunta cewa wannan mutum yana da adalci. Wala yukallam, kuma bai kamata mutumin nan ya zama abokin hira ba. Wala yujalasu, kuma bai kamata a riƙa zama da shi ba. Domin idan kana zama hira da mutum, to yau da gobe aƙidarsa za ta maka tasiri. Wa ya faɗi wannan? Waɗannan malamai guda biyu. Kaga ba maganarsa ba ce, ya ɗauko mana fahimtar manyan masana waɗanda suke kusa da zamanin manzon Allah. Ya ce wa man qaddama aliyan ala Usmana, to mutumin da ya yi ƙarfin hali kuma ya gabatar da Sayyiduna Ali akan Sayyiduna Usman, ya nuna cewa Sayyiduna Ali yana gaba da Sayyiduna Usman, fa huwa rafidiyun, to shi kuma mai aqidan rafida ne, mummuna Shi'a. Me yasa ake kiransu, me yasa aka kira shi rafidiyun? Sai ya ce rafada athar ashabi rasulillah, saboda yayi watsi da labarai da aka samu na darajar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa radiyallahu anhum, kuma Allah ya kara musu yarda. Wa man qaddama al-arba'ata ala jami'ihim, kuma wanda ya gabatar da khulafa'ur rashidun, khulafa'ur rashidun su huɗu, sayyiduna Abubakar, sayyiduna Umar, sayyiduna Usman, sayyiduna Ali. Idan ka ji wani yana gabatar da su, yana nuna cewa sun fi kowa, shine gabatarwa. Idan ka ga mutum yana cewa a duniya babu kamar sayyiduna Abubakar, Umar, Usman, Ali, na ɗaya kenan. Na biyu, wata rahama alal baqin, sannan ya roƙi Allah ya yi rahama ga sauran sahabban Annabi Muhammad. Kaga ya nuna cewa a duniya babu kamar khulafa'ur rashidun, to sannan kuma sauran sahabban fa ya roƙa musu Allah ya gafarta musu. Idan kaga mutum ya yi haka, fa huwa wa kaffa an zalalihim, kuma ya kame bakinsa game da kurakuransu, ya kame bakinsa baya ayyana, baya ba da labarin kurakuransu, baya aibanta su saboda wani kuskure da suka yi a rayuwarsu. Fa huwa ala tariqil istiqama, to wannan mutum yana kan tafarki madaidaiciya, yana kan tafarki na ƙwarai, wal huda, yana kan shari'a fi hadha bab, game da wannan mas'ala ta mafi daraja a tsakanin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato kaga kenan ya kasa mutane kashi uku a wannan babi, a wannan mas'ala din. Na farko, idan mutum ya ƙi bayyana falalar Sayyiduna Usman akan Sayyiduna Ali bin Abi Talib, yana aƙidar Shi'a. Na biyu, idan mutum ya gabatar da Sayyiduna Ali akan Sayyiduna Usman, ya nuna cewa shugabanci na Sayyiduna Ali shine mafi cancanta akan shugabancin Sayyiduna Usman, to wannan shine ke aƙidar Rafida. Na uku, wanda ya nuna fifikon khulafa'ur rashidun akan kowa, kuma yake roƙon Allah ya gafarta ma sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan shi yake kan tafarki na ƙwarai. Me yasa? Saboda Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Haka Allah ya ce, waɗanda suka zo a bayansu suna addu'a, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma 'yan uwanmu da suka riga mu musulunta. Haka Allah ya koya mana. So kaga kenan babu dalilin da ya sa ka ringa tone-tonen laifukan sahabban manzon Allah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya yarda da su kuma ya yi alkawarin zai saka musu da aljanna. Ba dalilin bincike game da halayensu. To wannan yana buƙatar sharhi akan abubuwan da ya ayyana. Kaga in ka lura, ya kawo kalmar Shi'a, ya kawo kalmar arrafida. Me ya bambanta Shi'a da arrafida?
Akwai buƙatar mu sani, ya yi ƙoƙarin bayyana mana, amma a dunkule. Ya kawo bayani game da Shi'a da kuma Arrafida, amma magana sa a dunkule ce, bai warware ta ba. Akwai buƙatar mu san suwaye ake kira Shi'a, suwaye ake kira Arrafida. Duka dai ya nuna cewa magoya bayan Sayyiduna Ali bin Abi Talib ne. Da farko ya yi magana akan Shi'a, sannan ya kawo maganan Arrafida. Suwaye ake kira Shi'a? Babu shakka malamai sun yi bayani game da su. Kamar misali Ibn Manzur al-Ansari a littafin Lisanul Arab. Ibn Manzur cikin malamai da yawa masana luga waɗanda suka fassara wannan kalma ta Shi'a, shekararsa 732 rabuwansa da duniya a yau. Yana mujallar 8 shafi da 177. Ya ce da Larabci ina aka ce a Shi'a atba'ur rajul, masu bin mutum su ake kira Shi'a. Idan kana bin mutum to kana cikin shi'arsa, kamar yadda kalmomin suka zo a cikin Alkur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad, da Allah Maɗaukaki yake cewa min shi'atihi la Ibrahim. Kalma ta Shi'a tana nufin mai bin wani, wa ansaruhu kuma mai bashi taimako. To sai malamin ya ce wa qad galaba hadha ismu ala man yatawala Aliyan wa ahli baitihi. Amma daga baya wannan kalma ta Shi'a sai ta rinjaya akan mutumin da yake jibintar Sayyiduna Ali da kuma iyalansa, iyalan gidansa, ridwanullahi alaihim ajma'in, Allah ya kara musu yarda. Hatta sara lahum isman khassan, sai zama suna ne na musamman ga mutumin da yake goyon bayan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Don haka fa idza qila fulanun min ash-shi'a, da an ce wane yana cikin Shi'a, urifa annahu minhu, nan take sai a gane me ake nufi, wannan yana cikin masu goyon bayan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Asali wa aslu zalika min al-mushaya'a, kalmar asalinta al-mushaya'a ake cewa, ma'anar al-mushaya'a ita ce al-mutaba'a wal mutawa'a, ka bi wani, in ka bi shi sai a kira ka kana shi'arsa. To kaga Shi'a kenan asali ma'anarta yana da faɗi, wanda ita ce asali kalmar da ake danganta ta ga kowane masoyin Sayyiduna Ali, ba kuma masoyin Sayyiduna Ali shi kadai ba, ya zama ya ɗauka Sayyiduna Ali ya fi kowa. To da zaran mutum yana da wannan fahimta sai a danganta Shi'a gare shi. Kuma wannan bayani na shi gaskiya ne. Wannan aƙida ta bayyana tun zamanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib yana da rai, tun bai rasu ba, Allah ya ƙara masa yarda. To amma akwan a tashi fa sai aka samu kalma ta biyu, ita ce Arrafida. Kaga kalma ta farko na asali ita ce Shi'a, wanda wannan ma ya kawo bayaninsa a littafin Lisanul Arab, yana mujallar na 6 shafin 191. Da aka ce Arrawafid qaumun min shi'a, idan aka ce Shi'a masoyan Sayyiduna Ali waɗanda suke fifita shi akan sauran sahabban manzon Allah. To daga nan sai aka samu kuma wani yanki daga ƙarƙashin Shi'a, su ake kira Arrawafid. Me yasa ake kiransu Arrawafid? Yana da tarihi. Yace li'annahum taraku Zaid ibn Aliyin. Akwai daga cikin jikokin Sayyidina Ali bin Abi Talib wanda ake kiransa Zaid bin Ali. Kanu baya uhu, da farko sun yi mubaya a gare shi, ya samu matsala da mai mulki a wancan zamani, saboda haka suka yi mubaya a gare shi, suka ce za mu baka taimako wajen fada da wannan mai mulkin, amma ka'idar ita ce ibra min ash-shaykhaini, sai ka ce babu ruwanka da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, nuqatil ma'aka, to za mu yaƙi a tare da kai. In ka yadda ka barranta da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, to mu za mu taya ka, za mu goya maka baya. Fa ba sai shi wannan jikan manzon Allah daga cikin jikokin Sayyidina Ali bin Abi Talib da ake kiransa Zaid bin Ali, Zaid bin Ali ya ce a'a, ya ce ya za ku ce in barranta ga Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar, kana wazirai jaddi, wanda mutane biyun nan su ne mataimakan kakana Annabi Muhammad.
In ce na barranta gare su, fala abra'u minhuma, ni ba zan barranta gare su ba, ina tare da su saboda me? Su suka taimaka ma kakana manzon Allah, duk nasarar da aka yi na musulunci tare da su aka yi, ya zan barranta gare su? Farafaduhu, shine suka ce to mun yi watsi da kai. Warfaddu anhu fasummu, daga lokacin ake kiran su rafida, waɗanda suka yi watsi da Zaidu bin Ali, shine ma'anar rafida. Kaga kenan wannan suna sun same ta ne a dalilin me? Saboda watsi da wannan jika na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga cikin jikokin Sayyidina Ali, sunansa Zaidu bin Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib. Kaga Sayyidina Ali ya haifi Husaini, al-Husaini ya haifi Ali Zainul Abidina, sannan shi kuma ya haifi Zaidu. To wannan Zaidun shine kaman jikan al-Husainu, al-Husainu kuma jikan manzon Allah. Dalilin watsi da suka yi da shi, dalilin da yasa aka samu wannan kalma ta rafida kenan. Rafida waɗanda suka yi watsi da Zaidu bin Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Fi jumlatin mutashayyi'ina lahu inda khurujihi. A lokacin ya samu matsala da wani mai mulki da ake kiransa Hisham bin Abdul Malik bin Marwan al-Khalifatul Umawi, daga cikin halifofin Banu Umayya, wani mai mulki ne ko mai ƙarfi. A lokacin da wannan saɓani ya shiga tsakanin shi wannan mai mulki, a lokacin kuwa hijira tana shekara 121. Hijira tana shekara 121, kaga bayan rasuwar manzon Allah da shekara 110 kenan. Tunda ana maganan jikan Al-Husaini ba ma jikan manzon Allah ba. Shi Al-Husaini shine jikan Annabi Muhammad. To shi Zaidu ɗin nan shine jikan Al-Husain, babansa shine Aliyu da ake kira Zainul Abidina, Allah ya musu rahama. Mutane ne waɗanda Allah ya ba su shaidar ilimi da kuma aiki. Gaba ɗaya wannan zuriya hakanan Allah ya ba su ilimi da kuma aiki. To saboda haka da suka ƙi yadda da shi, daga wannan lokaci aka samu wannan kalma ta rafida. Wannan bayanin na Ibnu Manzur, kuma ba shi kaɗai wannan bayanin ba, babu shakka za ka ga wannan bayanin a manyan littafai, kamar misali Siyaru a Alamin Nubala, al-Imam Zahabi. Al-Imam Zahabi yana ba da tarihin wannan jikan Al-Husainu, jikan manzon Allah, shi Zaidu ɗin nan, Zaidu bin Ali bin Al-Husain, yana ba da labarinsa a cikin Siyaru a Alamin Nubala a mujallar na 5 shafin 390, ya kawo wannan bayani sak yanda Ibn Manzur ya gabatar. Da suka yi masa tawaye sai zama sun rabu kashi biyu. Akwai waɗanda sun zauna tare da shi ɗin, babu shakka, har dai aka yi faɗan kuma ya rasa ransa a wannan lokaci, Allah ya ƙara masa yarda. Waɗanda suke tare da shi ɗin har aka kai ga kashe wannan jikan Al-Hussein, su ne ake kira Azzaidiyya, su ne ake kira Shi'a Azzaidiyya, wato ɓangaren Shi'a mabiyan Zaidu bin Ali. To kuma daga cikin ɗariƙoƙi na Shi'a akwai malaman da suke ganin wannan ɗariƙar ita ce ma mafi sauƙi, waɗanda take kusa da sunnar Annabi Muhammad, ita ce mafi sauƙi daga cikin ɗariƙoƙi na Shi'a, tunda duk mutumin da ya ware gidan Sayyiduna Ali, ƙa'idar farko ita ce idan dai ya nuna cewa Sayyiduna Ali yana da wani fifiko ko zuriyar Sayyiduna Ali, to ana ba shi sunan Shi'a jumlatan. To ƙarƙashin wannan suna na Shi'a an samu ɗariƙu daban-daban. To waɗanda suke tare da shi su ne Azzaidiyya, waɗanda suka yi watsi da shi su ake kira Arrafida. Wannan yana Maqalatul Islamiyyin na al-Imam al-Ash'ari a mujallar na farko shafin 137, da Kitabul Hujja fi Bayan al-Mahajja, littafin Qawwamus Sunna a mujallar na biyu shafi na 478, hakanan Al-Milal wan Nihal, littafin al-Imam Shahrastani a juz'i na farko shafin 155, da Minhajus Sunnatin Nabawiyya na Ibn Taymiyyah, mujallar na farko kuma yana bayani a shafi na shafukan farko ya fara kawowa.
Saboda idan mutum zai magana akan tarihin Shi'a, ƙa'ida ne sai ya taɓo tarihin Zaid bin Ali bin Hussein, Allah ya masa rahama. Kuma ya yi magana a Majmu'u Fatawa, mujallar na 13, shafin 36. Kaga kenan akwai bambanci a tsakanin Shi'a da kuma Arrafida. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, a mujallar na farko yana shafin 459, ya yi magana akan bambancin Shi'a da Rafida. Ya ce at-tashayyu'u, asali shi'anci shine mahabbatu Ali, son Sayyiduna Ali, ba kuma son Sayyiduna Ali kaɗai ba, domin Ahlus Sunna muna son Sayyiduna Ali, Allah ya kara masa yarda. Amma abin da yake sa mutum ya zama dan Shi'a, taqdimuhu ala sahaba. Idan ka nuna Sayyiduna Ali ya fi sahabban Annabi Muhammad, to da zaran mutum yana da wannan fahimta, ana alakanta shi da Shi'a. To sai dai a nan matsayin shi'ancinsa yana da matakai. Da zaran ka fifita Sayyidina Ali dai, ka'idar farko ita ce shi'anci. Ai shi yasa ya fara kawo mana wannan bayani na waɗancan malaman farko. To sai a duba, in ji Ibn Hajar, faman qaddamahu ala Abi Bakarin wa Umara, idan har mutum ya fifita Sayyiduna Ali akan Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar, fahuwa galin, to wannan shi'ancinsa ya kai makura, shi'ancinsa ya kai makura fi tashayyu'ihi. Saboda haka a nan yutlaqu alaihi rafidiyyun. Ibn Hajar ya ce daga wannan, da zaran ya fifita Sayyiduna Ali akan Sayyiduna Abubakar da Umar, ba magana Shi'a ba ne, sunansa arrafidiyyu, sunansa rafidiyun. Me yasa aka ce rafidiyun? Saboda ba za ka fifita Sayyidina Ali akan Sayyidina Abubakar da Umar ba sai ka yi watsi da ɗimbin hadisan manzon Allah. Wannan watsi da hadisan shi ake kina, shi ake dangantawa da kalmar rafida, wanda shine asali abin da ya faru ga Zaidu bin Ali bin Hussein, jikan Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya musu rahama. Da zaran ka yi watsi da hujjoji, ka fifita Sayyidina Ali akan Abubakar da Umar, to daga wannan lokaci ba a ce ma Shi'a, sai dai a ce mai rafidiyun. Wannan bayanin Ibnu Hajar ne a cikin Fathul Bari. Ya ce wa illa, amma in baka fifita Sayyidina Ali akan biyun nan kawai ba, su biyu kadai, in dai baka fifita Sayyidina Ali akan su ba, fa shi'iyyun, sai a ce ma mai aqidar Shi'a, mai aqidar Shi'a, saboda kana ɗaukan Sayyidina Ali ya fi kowa ba tare da kana da hujja ba. Wannan shi yasa ake cewa mutum Shi'a, saboda yana mara ma wani, kamar siyasa ce, a cewa na ai yana ƙungiyar kaza, ba tare da la'akari da hujjoji ba. Wanda shine ma'anar Shi'a. Fa in dafa ila zalika sabba, kaga matakin farko kenan. Na biyu, Ibnu Hajar ya ce idan ya hada da zagi, aw tasrihi bil bughdi, ko ya bayyana ƙiyayyar sama ga Abubakar da Umar. Kaga farko dai ya nuna Sayyidina Ali yana sama da su kadai, bai zage su, bai yi komai ba, ya bar matakin Shi'a ya kai matakin rafidiyun. Rafidiyun saboda ya watsi da dalilai masu ƙarfi, masu yawan gaske. Amma idan ya kai ga zagi fa, domin akwai waɗanda suke zagin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Allah ya kare mu. Idan ya kai ga zagi ko ya nuna ƙiyayyarsa, to a nan baya ga cewar rafidiyun ne, ana ce masa galun, mai wuce iyaka. Wato a muguwar shi'ancin ma wannan ya kai makura. Wa ini ta qadar raj'a, to mataki na uku, idan har yana da aƙida cewa Sayyidina Ali zai sake dawowa ila duniya, fa ashaddu min al-guluwi, to wannan ya kai iya makura na kafurta gaba ɗaya. Saboda haka ba a ma sa shi a cikin musulmai kwata-kwata. Ashe kaga shi an ci matakai ne, shi an ci yana da matakai. Wannan bayanin Ibn Hajar, kuma kamar yadda malamin na yake da adalci, ba maganarsa ba ce, duk da cewar inda zai yi magana za mu ɗauka, saboda al-Imam Barbahari babban malami ne kuma yana cikin malaman farko, amma bai ɗauko maganarsa ba, sai ya ɗauko maganar waɗanda sun riga shi riko da sunnar Manzon Allah.
Ya ba mu misali da maganar Tu'matu bin Amrin da kuma Sufyan bin Uyayna. To babu shakka abin da ya faɗa haka ne. Baya ga nan akwai al'imamu Ahmad bin Hanbal, wanda in ka dubi littafai daga cikin salaf babu malamin da ya magana game da bambancin Shi'a da Arrafida kamar al'imamu Ahmad bin Hanbal daga cikin manyan malamai. Saboda haka za ka gani a littafai da yawa, littattafai na aƙida da yawa, kamar misali Kitabu Sunna na al'imam Abubakar Ahmad bin Muhammad al-Khallal. Al-imam al-Khallal shekararsa 1133 rabonsa da duniya. In ka dubi littafinsa Kitabu Sunna, shafi hadisi 777, ya ce ƙala Abdullahi bin Ahmad, yaron al'imam Ahmad bin Hanbal ya tambayi babansa, qultu li abi, na cewa mahaifina, mani rafida? Yaron al'imam Ahmad bin Hanbal ya tambayi babansa ya ce, suwaye ar-rafida? Shi kaga kalmar ta daɗe. Suwaye ake kira ar-rafida? Ƙala, sai al'imam Ahmad ya ce, alladhi yashtimu wa yasubbu Ababakarin wa Umara rahimahumallahu. Al'imamu Ahmad ya ce wanda yake zagin Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar, Allah ya musu rahama, wanda yake zagin su shi ake kira arrafidiyyu. Kaga ba wai wanda ya fifita, ya nuna fifikon Sayyiduna Ali akan Sayyiduna Abubakar da Umar ba. Idan har kana ganin Sayyiduna Ali da Sayyiduna Abubakar, Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar ba su kai darajar Sayyiduna Ali ba, babu shakka kana aqidan Rafida. Haka nan a Kitabu Sunna na al-Imam Muhammad yana shafi na 82 yana cewa humul ladina yatabarra'una min ashabi Muhammadin. Rafida su ne waɗanda suke barranta game da sahabban Annabi Muhammad, wa yasubbunahum, waɗanda suke zagin sahabban manzon Allah, wa yantaqisunahum, waɗanda suke naƙasa sahabban Annabi Muhammad, wa yukaffiruna la'imma, waɗanda suke kafirta shugabanni da aka yi, illa arba'a, suna kafirta duk sahabban Annabi Muhammad sai dai sahabbai huɗu. Wannan duk bayanin al-Imamu Ahmad ne da kansa. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce Rafida suna kafirta sahabban Annabi gaba ɗaya banda sahabbai huɗu, da Ammar bin Yasir, da Ali bin Abi Talib, da Al-Miqdad bin Al-Aswad, da Salman Al-Farisi. Waɗannan hudun su kaɗai su ne waɗanda Rafida ba sa kafirta su. Walai shi ne sai al-Imam Ahmad ya ce walai satin rafidatu min al-islam fi shay'in. Idan aƙidar mutum ta kai matsayin Rafida, to ba a sa shi a cikin addinin Musulunci gaba ɗaya. Wannan maganar al-Imam Ahmad bin Hanbal da kansa, Allah ya mishi rahama. Haka nan al-Imam al-Khallal a Kitabus Sunna, zaka gani a juz'i na 2 shafin 557 ya kawo an Abi Bakar Ahmad bin Muhammad al-Marruzi, almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal, ana ce masa al-Marruzi Ahmad bin Muhammad, ya ce sa'altu Aba Abdullah, na tambayi baban Abdullah, shine al-Imam Ahmad bin Hanbal, in ji almajirinsa al-Imam al-Marruzi, na tambayi al-Imam Ahmad amman yashtimu Aba Bakarin wa Umar wa Aisha, ina hukuncin wanda yake zagin Sayyidina Abubakar da Umar da kuma Aisha? Kala, sai al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ma arahu alal Islam, ni ba na ganin musulmi ne, in ji al-Imam Ahmad, Allah ka tsare mu. Ya ce wa sami'tu Aba Abdullahi ya ƙul, kuma ba wai al-Imam Ahmad kaɗai ba, in ji almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal, shine ake kira Ahmad bin Muhammad al-Marruzi, shi ke ba da labari. Ya ce kuma al-Imam Malik shi ma haka ya ce, alladhi yashtimu ashaban nabiyyi, wanda yake iya zagin sahabban Annabi Muhammad, laisa lahu sahmun, ba shi da rabo a cikin al-Islam, ba shi ma da rabo a cikin al-Islam. Shine sai ya fassara ya ce nasibun fil Islami, ba shi da rabo a addinin Musulunci. Me waɗannan malamai biyu suke nufi? Kaga kenan duk mutumin da shi an cinsa zai kai ga ya zagi sahabban manzon Allah, to shi wannan ba musulmi ba ne, in ji al'imam Ahmad bin Hanbal da kuma al'imam Malik. Allah ka gafarta mana kuma ka kare mu. Akwai Abdulmalik bin Abdulhamid, Shi ma yana cikin waɗanda suka yi tambaya ga, yana cewa samitu Aba Abdullah, na ji al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa man shatama, duk wanda ya yi zagi ga sahabi, akhafu alaihi al-kufra mislar rawafidi. Duk mutumin da zai yi zagi kamar arrawafid, kaga ba su cewa shi'a, saboda kalmar shi'a tana da faɗi, amma idan aka ce arrawafid an taƙaita waɗanda ke da wannan siffa. Saboda haka yasa akasari waɗanda suke da'awar suna tare da Sayyidina Ali a wannan zamani ba shi'a ba ne, arrawafid ne. Arrawafid su ne waɗanda ke da wannan muguwar siffa na zagin sahabban Annabi Muhammad. Al-Imamu Ahmad ya ce man shatama ashaban nabiyyi, duk wanda ya iya zagin sahabban Annabi Muhammad, la na'amanu, mu ba mu saki jiki ba, an yakuna qad maraqa an addini, in ma da yana da addini to muna gani ya riga ya fita, ya yi ban kwana da addinin musulunci. Allah ya kare mu. Wannan shine abu na farko, za mu iya gane bambancin shi'a da arrafida. Shi'a duk mutumin da ke nuna son saga Sayyidina Ali bin Abi Talib ana danganta shi ga wannan aqida ta shi'anci. Amma idan ya kai ga fifita Sayyidina Ali kan Sayyidina Abubakar da Umar, ko ya kai ga zagin sahabban manzon Allah ta wannan bayani da muka ji na magabata, to a wannan lokaci ba a kiransa mai aqidar shi'a, sai da a kira shi mai aqidan rafida. Abu na biyu da ya kamata mu sani game da abin da al-Imam al-Barbahari ya faɗa mana a nan, ai kaga ya ce man qaddama al-arba'ata ala jami'ihim. Idan kaga kana gabatar da khulafa'ur rashiduna mutum huɗu, ka yadda sun fi kowa a duniya. Wannan abu ne na biyu wanda ya kamata mu sani, wanda ita ce siffar Ahlus sunna. Ka ji kana son Sayyiduna Abubakar, kana son Sayyiduna Umar, kana son Sayyiduna Usman, kana son Sayyiduna Ali bin Abi Talib, kuma ka ɗauka duk duniya babu kamar su. Shi yasa ya ce man qaddama al-arba'ata ala jami'ihim. Idan har mutum ya iya gabatar da waɗannan hudun akan duka sauran sahabbai, sannan kuma sauran bai zage su ba, me ya ce? Tarahama alal baqina, ka roƙi rahamar Allah akan sauran, wa kaffa an zalalihim, kuma ka kame bakinka game da bayyana laifukansu. Sai ce fa huwa ala tariqil istiqamati wal huda. Wannan shine wanda yake kan tafarkin shari'a. Allah ka dora mu akan sa. Don haka abu na biyu shine son khulafa'ur rashidin dole ne, wajibi ne musulmi ya zama yana son Sayyidina Abubakar, yana son Sayyidina Umar, yana son Sayyidina Usman, yana son Sayyidina Ali bin Abi Talib. Allah ya kara musu yarda. Kamar misali a littafin Ibn Taymiyyah, Majmu'u Fatawa, mujallar na 4, shafin 435, ya ce a da'u khulafa'ir rashidin, maƙiyan khulafa'ur rashiduna wala immatul mahdiyyin, al-khulafa'ur rashiduna al-arba'a. Ibn Taymiyyah ya ce kaga waɗannan mutane hudun, Abubakar, Umar, Usman, Ali, ubtulu bi mu'adati ba'd al-muntasibina ila al-islam min ahli al-qibla. Ibn Taymiyyah ya ce abin mamaki ta yadda zaka gane shedan ba zai rabu da mu ba, Allah ya kare mu. Shedan sai da yasa aka samu waɗanda ke danganta kawunan su ga Islam, ya zamanto kuma sun samu ibtila'i ba su ƙaunansu. Mutum ne yana ganin musulmi ne shi, amma kuma bai san Sayyidina Abubakar, bai san Sayyidina Umar, bai san Sayyidina Usman, akwai wanda har Sayyidina Ali din, kuma gashi yana danganta kansa ga alƙibla. Wa la'anihim, ta kai ga ma akan tsine musu albarka, wa bugdihim, aqisu, wa takfirihim, har ma kafurta su ana yi, inji Ibn Taymiyya. Fa Abubakar wa Umar, kaga Abubakar da Umar, abgabathuma rafida, ar-rafida ba su kaunansu. Kaga bai ce shi'a ba, sai ya ce ar-rafida, saboda waɗanda ke da wannan siffa ba a kiransu shi'a, sai a kira su ar-rafida. Ya ce ar-rafida ba su ƙaunar sayyidina Abubakar da Umar, wa la'anatuhuma, Kuma suna la'antar Sayyidina Abubakar da Umar, duna gairihim min at-tawa'if, banda sauran ɗariƙu. Ar-rafida su kaɗai ke da wannan siffa. Wali hadha qila lil Imam Ahmad, shine sai Ibn Taymiyya ya ce an tambayi al-Imam Ahmad lokacin da aka mar tambaya, man ar-rafidiyyu, wa ake kira ar-rafidi? Qala, sai al-Imam Ahmad ya ce alladhi yasubbu Ababakarin wa Umara. Al-Imam Ahmad ya ce ai ar-rafidiyyu shine wanda yake zagin Sayyidina Abubakar da Umar. Shine sai Ibn Taymiyya ya ce mana to kun ga wannan, bi hadha summiyatir rafida, ta wannan ne ake kiran masu aƙidar Shi'a da sunan ar-rafida. Me yasa? Sai ɗauko tarihin Zaidu bin Ali bin Hussein. Fa innahum rafadu Zaid ibn Ali lamma tawalla khalifatayn Abubakar wa Umar. Saboda haka yasa a lokacin da Zaidu bin Ali ya nemi taimakon su, suka ce sai idan zaka barranta ga Abubakar da Umar, ya ce ni ba zan barranta ba. Libugdihim lahuma, me yasa? Saboda ba su ƙaunar Sayyidina Abubakar da Umar. Fal mubghidu lahuma, Ibn Taymiyya ya ce saboda haka duk mutumin da bayi son Sayyidina Abubakar da Umar ba a kiransa dan Shi'a, sai a ce huwa rafidiyyu. Kaga da kansa shi ma ya gabatar da wannan bayani kamar yadda magabata duk suka tabbatar da wannan. Sai ya ce to wannan shine dalilin da yasa ake kiransu ar-rafida, saboda sun yi watsi da Zaid bin Ali. Na biyu, ya ce akwai dalili na biyu, inna ma summu rafida, me yasa ake kiransu ar-rafida? Li rafdihim Aba Bakrin wa Umara, saboda sun yi watsi da Sayyidina Abubakar da Umar. Wa aslur rafdi, asalin watsi da waɗannan sahabbai, minal munafiqin az-zanadiqa, asalin wato wannan ya samo ne daga munafikai, ainihi waɗanda suka shigo musulunci da nufin su ɓata shi. Fa innahu ibtada'ahu Ibnu Saba'in az-Zindiq, shine Ibn Taymiyya yake cewa ai Abdullahi bin Saba'i shi wani bayahude wanda ya shigo cikin musulmai da sunan ya musulunta, daga kansa aka fara samun wannan. Shi yasa walihada yana cewa wa azhara al-guluwa fi Aliyin, kuma a lokacin Sayyidina Ali ma yana da rai, shi wannan Ibnu Saba'i din ya nuna tsanantawansa ga soyayya ga Sayyidina Ali, kuma ƙarya ce. Yana ƙoƙarin ya gurɓata aƙidar musulmai a wannan lokaci bi da'awal imama, yana cewa ai babu wanda ya dace zama shugaba in ba Sayyidina Ali bin Abi Talib ba. Wan nassa alai, ya ƙirƙiro hadisai na ƙarya akan cewar manzon Allah ya ban nassi wasiya wanda zai shugabanci shine Sayyidina Ali. Wadda al-ismata lahu, da abin ya ci gaba sai ce Sayyidina Ali ma'asumi ne, baya zunubi, baya kuskure. Shi yasa ya ce wali hadha lamma kana mabda'uhu minan nifaqi, tunda asali farkon aqida ta rafidanci wato aqida daga munafinci ne. Shi yasa aka samu ba'd salaf wasu suke cewa hubbu Abi Bakar wa Umara imanun, son Sayyidina Abubakar da son Sayyidina Umar alamar imani ce. Wato dalilin ƙiyayyar da ake nuna musu yasa malaman suna suke cewa to son Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar alamar kana da imani kenan. Wa ma'arifatu fadlihima min as-sunnah, kayi ƙoƙarin sanin darajar Sayyidina Abubakar, kayi ƙoƙarin sanin darajojin Sayyidina Umar, yana daga sunnar Manzon Allah. Wannan yana cikin dalilin da yasa malaman farko suke da wannan malaman, saboda me? An yayata baƙaƙen maganganu akan Sayyidina Abubakar da Umar, sai malaman suna suka ce to son waɗannan mutane ya tabbata imani, ƙoƙarin sanin falalansu shi ma yana da alaƙa da sunnar Manzon Allah. Wato yana nufin min shari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam allati umira biha. Domin idan ka koma ka dubi hadisan manzon Allah, kamar yadda muka karanta a baya a wannan littafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iktadu bil ladaini min ba'di. Kafin manzon Allah ya rasu ya ce ku yi koyi da mutum biyu waɗanda za su zo a bayana. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana su, ya ce Abi Bakar wa Umara. Wannan ya taho ta fuskoki da yawa, ya inganta daga manzon Allah. Manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya faɗi wannan. Kuma hatta Sayyiduna Ali Baya jayayya game da darajar Sayyidina Abubakar da Umar. Sayyidina Ali bai taba ja da ba, har ma idan aka samu wanda yake ƙoƙarin naƙasa Sayyidina Abubakar da Umar, to Sayyidina Ali baya barinsa. Saboda Sayyidina Ali yana cewa waɗanda yake fatar ya gamu da Allah da halinsu kenan. Shi kansa Sayyidina Ali, yan lokacin Sayyidina Umar ya rasu, ya ce kaga na ƙarshen mutumin da na yi fatar in haɗu da Allah da halinsa. Yana faɗa game da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar. Wali hadha kana ma'arifatu fadlihima ala man ba'dahuma wajiban. Wannan shine abin da muke so mu faɗa. Ibn Taymiyya ya ce saboda wancan magana ta Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi koyi da mutum biyu a bayan na tafi, Abubakar da Umar. To sai malaman suna suka ce ashe kuwa sanin darajan sayyidina Abubakar da Umar ya zama dole, saboda in baka san darajar su ba ya za a yi kai koyi da su? Manzon Allah kuma ya bar wannan wasiya, wasiyar kuma ta inganta, ta shahara, kusan kowa ya santa. Don haka yasa sai Ibn Taymiyya ya ce la yajuzu tawaqquf fihi, baya halatta ga musulmi yayi wato shakka game da darajar Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar. Da zaran an tambaye ka wa ya fi daraja a duniya, Abubakar da Umar, wannan babu shakka, saboda dalilai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan babu makawa a kai. To sai ya ce bi khilafi Usman wa Ali, amma wannan ya bambanta game da darajar Sayyidina Usman da kuma darajar Sayyidina Ali. Fa fi jawazi tawaqqufi fihima qawlani. Kamar yadda shi malamin nan ya kawo bayani ya tsananta, yana cewa man qaddama Aliyan ala Usman fa huwa rafidiyyun, wanda ya gabatar da Sayyidina Ali akan Sayyidina Usman shi ma rafidiyyun ne, haka ya faɗa mana. To babu shakka wannan mas'ala, wannan bayani nashi kuskure ne, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake tabbatarwa. Waɗanda aka samu ijma'i a kansu shine Abubakar da Umar, babu ko shakka. Sayyidina Abubakar da Umar babu wanda ya kai su daraja a cikin sahabban Annabi Muhammad. Daga Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar, wannan babu makawa. Amma idan aka ce Usman Ali, Allah ya kara musu yarda, tsakanin Sayyiduna Usman da Sayyiduna Ali waye ya fi falala? To a nan akwai saɓani da aka samu, akwai saɓani da aka samu da shine abu na huɗu, abu na uku wanda nake so in gabatar da bayani akai kafin mu ci gaba. At-tafdilu bainal khulafa'ir rashidin, shine fifiko a tsakanin mutum huɗu ɗin nan, sai da Abubakar, Umar, Usman, Ali. Mun yi magana akan wannan matsala a baya. In ka dubi littafin nan, matsala ta 28, darasi na 17, magana game da darajan al-khulafa'ur rashidin, mun riga mun yi magana akai, amma ya kawo matsalar a nan, saboda haka yana da kyau mu maimaita shi abin da malamin ya faɗa. In ka dubi wancan matsala, in ka dubi matsala ta 28, yana cewa afdalu hadhihi al-ummati, wanda ya fi daraja a cikin wannan al'umma, wal umami kulliha, wanda ya fi daraja akan al'ummomi gaba ɗaya duk duniya tun daga farkon ɗan adam har zuwa ƙarshe, ba'dal anbiya, in banda annabawa salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in, wa ya fi daraja? Wato idan aka dubi tarihin 'yan adam gaba ɗaya, ka cire annabawa, babu shakka annabawa sun ɗara sahabban manzon Allah. Amma da ka cire annabawa fa, in dai mutane ne, to Abubakar ne farko, summa Umar, sai Umar, summa Usman, sai Sayyidina Usman. Wannan kaga yanda ya kawo shi. Sannan kuma wato sanin mutane biyu ɗin nan, sayyidina Abubakar da Umar, dole ne, saboda an samu hadisin Abdullahi bin Umar, hadisin Abdullahi bin Umar wanda yake cewa kunna naqulu wa Rasulullahi baina azhurina, mukan yi magana annabi yana da rai. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, inji Abdullahi bin Umar. Manzon Allah yana zaune, Sai mu riƙa cewa inna khairan nasi ba'da rasulillahi Abubakar summa Umar summa Usman. Wanda ya fi daraja baya ga manzon Allah, khairan nasi, duk ɗan adam wanda ya fi daraja Abubakar sai Umar sai Usman. Muna faɗa. Abdullahi bin Umar ya ce wa yasma'u bi dhalika nabiyyu, kuma annabi ya ji da kunnuwansa ga abin da muke faɗa. Abdullahi bin Umar ya ce fala yunkirhu, bai taɓa kyamar maganar mu ba. Ka san ko annabi ba zai kyala barna ba, idan annabi ya ji kuskure nan take zai gyara. Amma annabi kuma ba sau ɗaya ba, in ji Abdullahi bin Umar, sau da yawa muna faɗa annabi yana zaune mu ce duk 'yan adam babu mai darajar Sayyidina Abubakar sai Umar sai Usman, manzo Allah bai cewa komi. To mun kawo hadisai a wancan darasi na 17, hadisai ingantattu waɗanda suke tabbatar da wannan magana ce mai tsawo. Daga ciki akwai hadisin al-Imam Bukhari wanda ya kawo fada'ilus sahaba, ya kawo shi musamman yayi babi, babu fadli Abi Bakrin, babi akan falalar Sayyiduna Abubakar ba'da nabi. Hadisin Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ya ce kunna nukhayyiru bainan nasi fi zamanin nabiyyi, a zamanin annabi mukan ba da zaɓi a tsakanin mutane. Fa nukhayyir Abubakar, sai mu zaɓi Abubakar shine farko, summa Umar ibn al-Khattabi, sai Sayyidina Umar, summa Usman Ibn Affan, sai Sayyidina Usman radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yadda gare su. Kaga a wannan hadisin yana Sahih Bukhari, kuma al-Imam Bukhari ya kawo shi a babin falalan Sayyidina Abubakar da kuma manaqibi Usman, nan ma al-Imam Bukhari ya kawo. Abdullah bin Umar ya ce kunna fi zamanin nabiyyi, a zamanin Annabi Muhammad, la na'dilu bi Abi Bakrin ahadan, ba ma daidaita wani ɗan adam da Sayyidina Abubakar, in ji Abdullah bin Umar. Summa Umar, sai Sayyidina Umar, summa Usman, sai Sayyidina Usman, summa natruku ashaban nabi, waɗannan mutane guda uku su kaɗai ne. To sai mu ƙyale sahabbai, la nufadilu ba'dahum, ba ma cewa wane ya fi wane, wane ya fi wane, sai mu ƙyale mutane. Wannan hadisin Abdullah bin Umar kuma yana sunan Abi Dawud, kitabu sunna, babu tafdil, wanda al-Imam Abu Dawud shi ma ya kawo hadisin Abdullah bin Umar, yana cewa kunna naqulu wa rasulullahi hayyun, muna faɗa a lokacin da Annabi Muhammad yake da rai, afdalu ummatin nabiyyi ba'dahu. Saboda kai sa hadisi Abdullah bin Umar ya zo da lafuzza daban-daban. Akwai lafazin da yake cewa duk ɗan adam ba mai darajar Sayyidina Abubakar, kuma annabi ya ji, manzo Allah bai taɓa gyara ba. Wannan lafazi fa ya ce afdalu ummatin nabiyyi, al'ummar Annabi Muhammad gaba ɗayanta, kaga bai ce duk 'yan adam ba, al'ummar Annabi Muhammad ba'dahu, bayan shi manzon Allah, al'ummarsa gaba ɗaya, afdaluhum Abubakarin, wanda ya fi su daraja shine Sayyidina Abubakar, summa Umar, summa Usman radiyallahu anhum ajma'in. Ta akwai riwaya da ta zo a riwaya ta al-Imam Tabarani, yana cewa fa yasma'u Rasulullah zalika, manzon Allah ya ji hakan, fala yunkirhu, bai taba hanawa ba. Kaga waɗannan hadisai ingantattu ne Abdullah bin Umar yake tabbatarwa. Saboda haka misali bai kamata musulmi ya ji wannan hadisin sannan ya ce sai na Aliyun ya fi sai na Usman ba, saboda Abdullahi bin Umar ya tabbatar sahabbai suna faɗin wannan a gaban annabi, kuma manzon Allah bai taɓa inkari ba. Daga Abubakar sai Umar sai Usman. Ai shi ya sa lokacin zaɓe bayan rasuwan Sayyidina Umar aka zaɓi Sayyidina Usman maimakon Sayyidina Ali bin Abi Talib, duk da cewa Sayyidina Umar ya zaɓi waɗanda annabi ya yi musu albishir da samun aljanna. Su Sayyidina Umar ya zaɓa, da ya zaɓe su sai ya ce ku ne masu ba da shawara ta yadda za a zaɓo shugaba. Abin da ya sa na zaɓe ku saboda manzon Allah ya bar duniya yana yarda da ku, don haka ba za ku ci amanar Allah ba. Su suka zaɓi Sayyiduna Usman, kuma Sayyiduna Ali yana cikinsu. Sayyiduna Ali bai taɓa gardama game da zaɓen Sayyiduna Usman ba, saboda ya sani hujjoji Da aka kawo na zaɓen Sayyidina Usman ya san sun inganta. To kaga kenan daga cikin waɗanda suka zaɓi Sayyidina Usman ɗin akwai Abdullahi bin Umar, saboda Sayyidina Umar ya ce ku saka Abdullahi bin Umar cikin masu ba da shawara. Abdullahi bin Umar ɗin shi yake gaya mana waɗannan mutane uku annabi yana da rai muna magana kuma manzon Allah yana ji da kunnuwansa, babu kamar su, kuma annabi bai taɓa gyara ba. To idan mutum ya ce Sayyiduna Ali ya fi Sayyiduna Usman, me yayi? Ya yi watsi da mene? Hadisan manzon Allah. Shi sa ake kiran shi arrafidiyyu, saboda shi a ganinsa duk waɗannan hadisan ba gaskiya ba ne. Ba za ka fifita Sayyiduna Ali akan Sayyiduna Usman ba sai ka watsar da waɗannan hadisai ingantattu waɗanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Suyuti, Allah ya masa rahama, akwai littafinsa na hadisi, littafin da ya rubuta akan matsalaful hadis, yana Tadribur Rawi. In ka dubi juz'i na farko shafin 204, ya ce qaulus sahabi, duk sa'ilin da ka ji sahabin annabi ya ce kunna naqulu, mun kasance muna faɗa, au naf'alu, ko muna yi. In ka ji sahabi ya faɗi wannan, in lam yusifu ila zamanin nabi fa huwa mawqufun. Idan bai danganta maganarsa ga zamanin annabi ba, to ana ɗaukan maganar fahimtarsa ce, ba za a danganta ta ga annabi ba. Wa in adafahu, amma in ya ce mun kasance muna faɗa a zamanin annabi, al-Imam Suyuti ya ce fasahihu annahu marfu'un. A ka'idar ilimin hadisi, maganar wannan sahabin an danganta ta ne kai tsaye ga annabi Muhammad. Saboda ka yadda ka san manzon Allah shi ya faɗa, in ka ƙaryata kamar ka ƙaryata annabi Muhammad ne. Wannan a ƙa'ida ta ilimin hadisi. Amma inda a ce bai danganta maganarsa ga zamanin annabi ba, to sai a ɗauka ai maganar mawqufun alai, ta tsaya ga shi wannan sahabi, saboda haka ba za a danganta ta ga manzon Allah ba. Haka nan Ibnu Salah yake cewa li'anna zahira zalika mush'irun bi anna Rasulullah ittala'a ala zalika. Abinda Abdullahi bin Umar yake nuna mana shine ai annabi ya san suna faɗa, annabi ya san suna faɗa, duk duniya ba kamar Abubakar sai Umar sai Usman, wa qarrarahum alai. Manzon Allah sai ya tabbatar da hakan, bai taɓa inkari ba. Wannan shi ake nufi da ikirari, don idan har akwai barna a magana su, manzon Allah ba zai shiru ba. Litawaffuri dawa'ihim ala su'alihim an umuri dinihim wa taqririhi ahada wujuhi sunan. Shine Ibnu Salah ya ce to ai dama sunna tana tabbata ta abubuwa guda uku ne, ko dai maganar manzon Allah, ko aikin manzon Allah, ko kuwa a yi abu a gaban annabi ya yi shiru. Sunna ta tabbata, sai ce magana ta ƙare. Saboda ka idan har annabi zai ji suna faɗa bai hana ba, to kaga ya tabbatar kenan, tabbatarwansa ahada wujuhi sunan almarfu'a. Fa in kana fil qissati tasrihun bi ittila'ihi, idan ko har a hadisin sahabi ya tabbatar annabi ya ji, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Umar, shine Ibn Salah ya ce fa marfu'un ijma'an. A ilimin hadisi idan sahabi ya ce mun faɗa annabi ya ji, to idan ka ƙaryata kamar ka ƙaryata manzon Allah ne, saboda ya tabbatar ya faɗa annabi kuma ya ji, annabi bai hana ba. Kaga kenan annabi ya tabbatar da wannan abin sunnarsa ce. Fa qawlu Ibni Umar, saboda haka Abdullahi bin Umar idan ya ce kunna naqulu wa rasulullahi hayyun afdalu hadhihi al-ummati ba'da nabiyyiha Abubakar wa Umar wa Uthman. Abdullahi bin Umar ya ce muna faɗa annabi yana da rai, wanda ya fi daraja a cikin al'ummar manzon Allah shine sayyidina Abubakar, sai Umar, sai Usman. Yasma'u dhalika Rasulullah. Abdullahi bin Umar ya ce kuma manzon Allah ya ji, fala yunkiruhu, bai kyamaci magana ba, magana ta ƙare, annabi ya yarda da ita. Wannan yana kitabu sunna na Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, Allah maɗaukaki musu rahma. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى Dangane da fifikon Sayyidina Usman akan Sayyidina Ali bin Abi Talib, a nan akwai saɓani da aka samu babu shakka tsakanin malaman sunna. Saboda haka yasa maganar malamin da muka karanta a littafin na kuskure. In ka dubi maganar da ya yi, man qaddama aliyan ala Usman fa huwa rafidi, duk wanda ya gabatar da Sayyidina Ali akan Sayyidina Usman to rafidiyyun ne. Wannan maganar kuskure, domin ba a samu ittifaki ba game da fifikon Sayyidina Usman akan Sayyidina Ali bin Abi Talib, sai dai rinjaye. Wannan za ka gani a littafin Ibn Hajar, Fathul Bari, mujallal na 7, shafi na 16. Ibn Hajar ya ce wa fil hadisi taqdimu Usman ba'da Abi Bakar wa Umar. Don kaga kamar hadisin Abdullah bin Umar da muka karanta, hadisin ya tabbatar bayan Sayyidina Abubakar da Umar sai wa? Sai Sayyidina Usman. Wannan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama huwa al-mashhur inda jumhur ahli sunna. Wannan yasa akasarin malaman sunna suka tabbatar daga Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar sai Sayyidina Usman, amma ba duka ba ne. Ibn Hajar ya ce wa dhahaba ba'd salafi, daga cikin magabata akwai mai fahimtar taqdimu Aliyin ala Usman, akwai mai fahimtar cewa Sayyidina Ali falalarsa tana gaba da Sayyidina Usman. Mu yana da kyau mu bambanta abu biyu, falalar sahabi da kuma cancantar shugabancin sahabi da bambanci. Idan aka ce falalar Sayyidina Ali tana iya fin falalar Sayyidina Usman, akwai masu fahimtar haka a cikin salaf malaman sunna. Wato inda za ka dubi falalar kowane sahabi ka dinga kirgawa, za ka iya samun falalar Sayyidina Ali ta ɗara falalar Sayyidina Usman. Amma cancantar shugabanci ba, idan ka ce Sayyidina Ali ya fi cancantar shugabanci akan Sayyidina Usman, to mutum ya zama ɗan shi'a. Shine abin da malamin nan yake faɗa wanda bai bambanta su ba. To kamar yadda Ibn Hajar yake cewa inda za a dubi falalan kowannen su, falalan Sayyidina Ali, falalan Sayyidina Usman, kana iya samun daga salaf waɗanda suke ganin Sayyidina Ali yana gaba da Sayyidina Usman, ba wai cancantar shugabanci ba. Sai Ibn Hajar yake wa mimman qala bihi, daga cikin magabata waɗanda suke da wannan fahimtar akwai Sufyanu Sauri. Sufyanu Sauri kaga malamin sunna ne, amma yana da fahimtar cewa falalar Sayyidina Ali ta ɗara falalar Sayyidina Usman, Allah ya kara musu yarda. Wa yuqalu innahu raja'an. Ibn Hajar ya ce amma shi kansa Sufyanu Sauri daga baya ya samu gamsuwa akan cewa falalar Sayyidina Usman ta ɗara falalar Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kafin ya bar duniya sai da ya janye ma wancan fahimta tashi. To sannan akwai Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima masanin hadisi ne, littafinsa yana jerin tsari na Sahih Bukhari, Sahih Muslim, sai Sahih Ibn Khuzaima. Littafi ne mai inganci, masanin hadisi ne ba na wasa ba. Shi ma yana da wannan fahimta akan cewa ta gefen falala Sayyidina Ali yana iya fin Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda. Ibn Hajar ya ce ba waɗannan kawai ba, wa ta'ifatun qablahu wa ba'dahu, akwai malaman sunna waɗanda suka zo kafin shi, akwai waɗanda suka zo a bayan shi, waɗanda suke da wannan fahimta. Wa qila la yufaddalu ahaduhuma ala al-akhar, har ma wasu malaman suna ganin saboda yawan dalilai na kowane sashi, sai suke ganin kai a daina ma ganin akwai wani wanda ya fi wani a tsakaninsu. Wato cikin ikon Allah, falalar Sayyidina Ali sai ta zamanto da na Sayyidina Usman suna kusan su zama daidai. Don haka yasa za ka ga wani malami yana ganin Sayyidina Ali falalarsa ta fi ta Sayyidina Usman. Dalili kuwa saboda yanayin hadisai da aka samu daga manzon Allah. Daga cikin waɗanda ke da wannan fahimtar akwai al-Imam Malik. In ka dubi littafin sa al-Mudawwana, in ka dubi littafin al-Mudawwana zaka gani al-Imam Malik da wasu malamai kamar Yahya al-Qattan su suna ganin a daina ma maganar waye ko wani a tsakanin Sayyidina Ali da kuma Sayyidina Usman, Allah ya kara musu yarda.
Amma kamar da muka ce, ta gefen falala, ba ta cancantar shugabanci ba. Ya ce daga cikin al-mutaakhirin akwai Ibn Hazmi, wa hadisu babu hujjatul lijumhuri. Shine sai Ibn Hajar ya ce to amma inda za ka tattara adadin malaman sunna karkab, za ka samu akasarin malaman sunna sun tabbatar Sayyidina Usman falalarsa ta fita Sayyidina Ali bin Abi Talib. Daga cikin hujjojin akwai hadisin Abdullahi bin Umar da muka karanta, Allah ya kara musu yarda. Haka ne Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallad da shafi 422, ya ce amma tafdilu Abi Bakar wa summa Umar, a fifita sayyidina Abubakar ya fi kowa, sai wa Sayyidina Umar, ala Usman wa Ali, cewa sayyidina Abubakar da Umar sun fi Sayyidina Ali da Sayyidina Usman. Fa hadha muttafaqun alayhi bayna a'immatil muslimin al-mashhurin bil imama fil ilmi wad din min as-sahabati wat tabi'in wa tabi'in. Duk malaman sunna da aka yi karkab, babu wani malami da yake ja a kai. Duk duniya wa ya fi, za a ce masa yana Abubakar, wannan babu ja a kai. Sai wa? Sai na Umar. Waɗannan biyu darajar su ta fi ta sai na Usman da sai na Ali, wannan babu jayayya a kai, tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi'in. Wa huwa mazhabu Malik wa ahli Madina, wannan ita ce mazhaba ta Imam Malik, Al-Layth bin Sa'd, ahli Misr wal Awza'i wa ahli Sham wa Sufyan al-Thawri wa Abu Hanifa wa Hammad bin Zaid wa Hammad bin Salama wa amsalihim min ahli al-Iraq. Ibn Taymiyyah ya ƙirga sassan duniya, gabas da yamma, kudu da arewa. Yace mazhabar al-Imam Shafi'i kenan, al-Imam Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahawayh, Abu Ubayd wa ghayr haula min a'immat al-Islam alladhina lahum lisanu sidqin fil umma. Duk wani malamin da yake fada a ji a tarihi ya tabbatar da wannan. Saboda ka babu jayayya a tsakanin malaman suna. Saboda haka yasa duk mutumin da bai yarda Sayyidina Abubakar ya fi kowa ba sai Sayyidina Umar, to malaman suna suna iya ma kafurta shi. Don me? Saboda zai kai ga inkarin hadisan manzon Allah masu ɗimbin yawa. Allah ya kare. To sai ce wannan gefen kenan. Amma in ka dawo Usman da Ali fa, tsakanin Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, Ibn Taymiyyah ya ce fa hadhihi duna tilka, wannan matsala bata kai wancan ba. Yace wannan matsala bata kai wancan ba. Fa inna hadhihi kana qad hasala fiha niza'un, an samu saɓani babu shakka a tsakanin magabata dangane da falalar Sayyidina Ali da kuma falalar Sayyidina Usman. Ya ba da misalin da Ibn Hajar ya kawo Fathul Bari, yana cewa fa inna Sufyan as-Sawri, Sufyan as-Sawri masanin hadisi, babban malami, wa ta'ifatun min ahli Kufa rajjahu Aliyan ala Usman. Da suka tattaro falalan kowanne sai suka ga cewa falalan Sayyidina Ali ta ɗara falalar Sayyidina Usman, Allah ya kara musu yarda. Yace sun maraja'a an zalika Sufyan da gairu, amma daga baya Sufyan as-Sawri shi ma ya janye, ya ce tabbas Sayyidina Usman yana gaba da Sayyidina Ali ta wajen falala. Sai ya ce wa ba'd ahli al-Madina tawaqqafa ala fi Usman wa Ali, wa hiya ihda riwayatayn an Malik. Hatta al-Imam Malik shi kansa sai da ta kai ga yana cewa a daina ma bambanta falala tsakanin Sayyidina Usman da Sayyidina Ali saboda yawan falalar kowanne. Lakin riwayat al-ukhra anhu taqdim Usman ala Ali. Amma shi ma al-Imam Malik a ƙarshe, kamar da muka ce zaka gani a littafin Mudawwana, daga baya al-Imam Malik ya taho yana cewa Sayyidina Usman yana gaba, shi kansa ya yarda. So duk wani malami da zaka ji an ce yana da fahimtar Sayyidina Ali falalarsa ta fi ta Sayyidina Usman, kafin ya bar duniya zaka ji an ce daga baya ya gane cewa falalar Sayyidina Usman ta fi ta Sayyidina Ali. Wata abin da zai gwada maka cewar falalar Sayyidina Usman ta fi ta Sayyidina Ali, Sayyidina Umar da ya taho mutuwa bai zaɓi Sayyidina Usman ba, ya zaɓi waɗannan mutanen. Kuma ka dubi hikimar Sayyidina Umar da ya zaɓi mutane waɗanda za su zaɓo shugaba, da ya tashi zaɓen su sai zaɓo mutanen da Annabi ya yarda da su kafin ya bar duniya. Manzon Allah da kansa ya faɗa, Ya ƙirga su, ya ce wane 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 na yarda da su. Wato wannan kalma ta yarda din ba ta nuna cewa sauran sahabbai annabi bai yarda da su ba, a'a, tana ba da wata shaida ta musamman na darajar su a wajen manzon Allah. Kamar ishara ce, in ma akwai shugaba da za ku zaɓa, abin da sai na Umar ya fahimta kenan. Tunda annabi ya ce na yarda da waɗannan, me yasa annabi ya faɗa? Kamar manzon Allah yana cewa in ma kuna son shugaba ku zaɓo a cikin su. Sai na Umar kuma sai ya ce to ku ne dai annabi ya yarda da ku kafin ya rasu, ku zaɓi shugaba a tsakanin ku, na ba ku kwana kaza. Allah ya karɓi ransa, Allah ya kara mashi yarda. Waɗannan su suka zauna suka ce sai na Usman shine shugaba. Kaga sai sun kara kowace hujja, kowane dalili daga manzon Allah. Sun fi kowa sanin sunnar Annabi Muhammad, sun fi kowa sanin falalar Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, kuma Sayyidina Usman da Sayyidina Ali suna cikin su. Saboda haka aka kai ga zaba, wanda kuma duka waɗannan shugabanni sun amince da haka. Shine sai Ibn Taymiyyah yake cewa lakin riwayat al-ukhra an taqdim Usman ala Ali kama huwa mazhab sa'ir al-a'imma. Sauran mazhabobin musulunci duk sun yarda. Al-Imam Malik shine wanda yake ganin Sayyidina Ali falalarsa tana iya dara ta Sayyidina Usman, amma daga bashi ma ya janye. Amma sauran mazhabobi ba, kamar al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa, ashabu wa ashabihi, wa Ahmad bin Hanbal wa ashabihi, wa ghayr haula'i al-a'imma min al-islam. Daga ba waɗancan mafi yawan malamai, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal da al-Imam Abu Hanifa, duk sun tabbatar Sayyidina Usman shine gaba. Hatta in haula'i tanazalu fi man yuqaddam aliyan ala Usman, hal yu'addu min ahli bid'ah. Daga baya da aka samu ittifaki, sai Ibn Taymiyyah yake cewa to da zaran ma ka ce Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Usman, to sai a ce kai dan bid'a ne. Saboda yanzu babu jayayya akan falalar Sayyidina Usman akan Sayyidina Ali. Wa zakara Ibn Qasim anhu annahu lam yudrik ahadan mimman yuqtada bihi yashukku fi taqdimi Abi Bakr wa Umar ala Usman wa Ali. In ka dubi Minhaj Sunnah Nabawiyya a mujallar da takwas shafi na 221, Ibn Taymiyyah zaka ga maganganu da ya kawo na salaf dangane da matsala ta fifikon Sayyidina Usman akan Sayyidina Ali bin Abi Talib. To in ka dawo ta fahimtar al-Imam an-Nawawi, shi ma al-Imam an-Nawawi kaga mun yi magana akan da farko bayanan Ibn Hajar cikin Fathul Bari, to sannan ga bayanin al-Imam an-Nawawi a cikin Sharh Sahih Muslim a juz'i na 15 shafi na 148. Al-Imam an-Nawawi ya ce ittafaqa Ahlus sunna, duk malaman sunna sun yi ittifaqi, fahimtar su ta haɗu ala anna afdalahum Abu Bakarin, wa ya fi daraja a cikin musulmai sayyidina Abubakar, thumma Umar, sai Sayyidina Umar. Qala, sai ya ce to wannan babu saɓani, in ji al-Imam Nawawi, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, babu saɓani. Sai ya ce jumhuruhum, mafi yawan malaman sunna sun tabbatar summa Usman, Usman ne yake bin bayan Sayyidina Umar, thumma Aliyin, sannan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wa qala ba'd ahli sunna min ahli al-Kufati bi taqdim Ali ala Usman. A babu shakka an samu wasu musamman malaman Kufa waɗanda ke ganin Sayyidina Ali falalarsa ta fi ta Sayyidina Usman. Sai al-Imam Nawawi ya ce was sahihul mashhur taqdimu Usmana, abin da ya inganta kuma ya fi shahara shine a gabatar da Sayyidina Usman akan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Yanda kaga tsarin nan, kamar yadda Allah ya ba su shugabanci, haka falalar su take a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka nan al-Littafin Majmu' Fatawa, mujallal na uku, shafin 129, ya ce min usuli ahli sunnati wal jama'a wa yuqirruna biha tawatar bima tawatar bihi an-naqlu an amir al-mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu an gairi. Yana daga asali abin da Ahlus sunna suka riƙe na aqida, wanda Ahlus sunna suna tabbatarwa saboda me? Saboda an samu hadisi daga Sayyidina Ali ya kai haddin at-tawatur. Sayyidina Ali cikin ikon Allah da yake shi yayi fama da mutane a lokacin da aka samu saɓani, Sayyidina Ali sai zama akasari idan ya hau minbari sai ya bayyana falalar Sayyidina Abubakar da Umar da Usman. Ka duba adalcin waɗannan shugabanni, Allah ya kara musu yarda. Duk sa'ilin da Sayyidina Ali ya hau minbari, akasari in ya hau minbari to sai ya bayyana falalar Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, saboda ya kawar da makircin da makiya suke ƙoƙarin dasawa game da shi. Yana faɗa in ya hau minbari sai ya ce, inna khaira hadhihi al-umma, mafi alkhairin wannan al'umma, ba'da nabiyiha, bayan annabinta, Abu Bakr, inji Sayyidina Ali, thumma Umar, wa yusallisuna bi Usman. Suna waye na uku? Shine Sayyidina Usman, wanda na hudunsu shine Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, kama dallat alaihi al-athar. Ibn Taymiyyah ya ce an samu labarai da yawa daga Sayyidina Ali yana tabbatar da Sayyidina Abubakar shine gaba, Sayyidina Umar shine yake bin bayansa, haka nan Sayyidina Usman. Yace wa kama ajma'a as-sahabatu radiyallahu anhum, kamar yanda sahabban annabi suka yi ijma'i. Ibn Taymiyyah ya ce ai abin da zaka lura, a lokacin da aka zabi Sayyidina Usman, sahabbai suna nan da yawa, illa dai Allah ya karɓi ran Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya karɓi shugabanci ya rasu. Ai akwai sauran sahabbai masu ɗimbin yawa. To lokacin da aka ce an zaɓi Sayyidina Usman, me ya faru? Da za ka binciki littafin tarihi, ba za ka samu ƙorafin wani sahabi game da zaɓen Sayyidina Usman ba. Saboda me? Sahabban sun yarda da wannan zaɓe da aka yi ala taqdimi Usman fil bai'a, wajen mubaya'a. Sahabbai suka zo suka yi ta mubaya'a ga Sayyidina Usman, ma'a anna ba'd ahli sunnati kanu qad ikhtalafu fi Usman wa Ali. Duk da cewar ta wajen falala babu shakka akwai waɗanda ke da fahimtar falalar Sayyidina Ali tana gaba da falalar Sayyidina Usman radiyallahu anhuma, ba'da ittifaqihim ala taqdimi Abi Bakr wa Umar, ayyuhuma afdal, wa yafi a tsakanin Usman da Ali. Faqaddama qaumun Usmana wa sakatu aw rabbahu bi Aliyin. Akwai waɗanda ke gabatar da Sayyidina Usman a matsayin shi ne yake bin bayan Sayyidina Umar ta wajen yawan falala, akwai waɗanda kuma shiru ma suke yi, akwai waɗanda kuma suke tabbatar da Sayyidina Ali yana zuwa na huɗu. Wa qaddama qaumun Aliyan, wasu kuma sun gabatar da Sayyidina Ali bayan Sayyidina Umar. Bayan Sayyidina Umar waye falala suka fi yawa? Ibn Taymiyyah ya ce akwai waɗanda suke ganin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wa qaumun tawaqqafu, wasu kuma suka ce bai ma kamata a kara falalan waɗannan sahabban guda biyu ba, kamar al-Imam Malik kenan. Sai ya ce lakin istaqarra Ahlus sunna, amma a ƙarshe ba Ahlus sunna sun tabbatar ala taqdimi Usman, Sayyidina Usman shine gaba. Sai ya ce wa in kana hadhihi mas'ala, wannan mas'ala na cewar Usman da Ali waye yafi, laysat min al-usul allati yudallalu al-mukhalif. Ibn Taymiyyah ce ba ta cikin matsalolin da ya kamata a ce wani batacce ne, saboda me? Yana ganin yawan falalan Sayyidina Ali ya fi yawan falalan Sayyidina Usman. Idan aka samu ta gefen Ahlus sunna wani yana da wannan fahimta, bai kamata a ce marbatacce ba. To kaga ta inda kuskure mai littafin nan yanzu kenan, domin in ka dubi abin da muka karanta, ya ce man qaddama Aliyan ala Usman fa huwa rafidi. Duk wanda ya gabatar da Sayyidina Ali akan Sayyidina Usman, to dan shi'a ne. Shi ne ke cewa wannan matsala ce da bai kamata a ce wane ya bata saboda yana da wata fahimta a kai ba. Illa dai ta inda mutum yake zama dan shi'a din shine ta gabatar da shugabancin Sayyidina Usman din, ya ce Sayyidina Ali ya fi cancantar shugaba akan Sayyidina Usman. Babu shakka wannan matsala ce wanda malaman suna tabbatar da mutumin da ke da wannan batacce, allati yudallalu al-mukhalif fiha fi mas'alati al-khilaf, dhalika annahum yu'minuna, Ahlus sunna sun yadda bi anna al-khalifa, waye halifa ba'da rasulillah, waye shugaba bayan tafiyar manzon Allah? Abubakar, thumma Umar, thumma Usman, thumma Ali. Wa man ta'ala fi khilafati ahadin min ha'ula'i, inda ka magana jerin shugabanni ne, waye fi cancantar shugabanci bayan manzon Allah? Abubakar.
Sai wa Umar, sai wa Usman, sai wa Ali. Ba magana yawan falala ba, wa ya fi cancantar shugabanci? Idan ka saba ma wannan tsari, sai Ibn Taymiyya ya ce fa huwa adallu min himari ahlihi. Wanda ke da wannan fahimta, to jakin gidansa ya fi, wato ya fi jakin gidansa bacewa. Idan akwai jaki a gidanka, to ka fi jakin bacewa. Idan har kana ganin Sayyidina Ali ya fi cancantar ya zama shugaba a kan Sayyidina Usman, saboda zai zama to kenan ka nuna kuskuren as-salaf. Allah ya musu rahma. Za mu je shafin 409, matsala ta 164. قال المؤلف هكذا مسألة 164 ya ce wa sunna, abin da ya tabbata sunna, an tashhada, shine ka shaida cewa annal ashara, sahabbai 10 ɗin nan, alladhina shahida lahum rasulullahi bil janna, waɗanda manzon Allah ya ba da shaidar sun samu aljanna, annahum fi min ahlil jannati, haka ne, cewa suna cikin yan aljanna, la shakka fihi, babu ko shakka. To wannan rubutun shine wanda ya zo daidai, dan akwai wani kwafin littafin wanda yake cewa annahum fil jannati, dole su ka yarda cewa a yanzu haka suna cikin aljanna, la shakka fihi. Wannan rubutun shine kuskure. Kaga wannan ma wata matsala ce da yake magana kai. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga sahabbai mutum 10, ya tabbatar musu da samun aljanna. Akwai Sayyidina Abubakar as-Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, waɗanda su ne khulafa'ur rashidun, su ne na farko. Sannan akwai Talha bin Ubaidillah, akwai Az-Zubair bin al-Awwam, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas da Sa'id bin Zaid bin Amr. Sannan akwai Abu Ubaid bin Jarrah da Abdurrahman bin Auf. Waɗannan su ne mutane 10 alladhina shahida lahum an-nabiyyu bil janna, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaidar cewa sun samu aljanna. Yana da kyau mu gane ba wai sun shiga aljanna. Annabi ya ba da shaidar sun samu aljanna, shine shahida lahum bil jannati. Ba wai Annabi ya ce sun ma shiga aljanna, domin ba a shiga aljanna sai bayan hisabi. Ba a shiga aljanna sai bayan hisabi. Wannan har ka'ida ce. Duk da cewa akwai bayanin da ya taho saboda hadisin da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ka'ab bin Malik, wanda ke bayyana mana rayuwar barzakhu. Barzakhu shine wajen da ake kai ran mumini a bayan mutuwarsa. Zango ne tsakanin duniya da lahira. Zango ne tsakanin duniya da lahira. Wanda shi ake ce hayatul barzakh. To a rayuwa ta barzakhu akwai hadisin da manzon Allah yake bayani, yana cewa inna ma nasamatul mu'min ta'irun, rai na mumini ai Allah yana mai da shi a siffan tsuntsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'allaq fi shajarin jannati, wannan rai yana cin ‘ya'yan itatuwan aljanna hatta yarji'ahu Allah ila jasadihi yawm al-qiyamah, wato har dai ranar da Allah zai mayar da wannan rai zuwa gangan jiki. Kaga idan aka cire rai na mumini, ran Allah yana mai da shi a siffa na tsuntsu, wannan tsuntsu yana cin ‘ya'yan itatuwan aljanna. Hadisin ne yana littafin Muwatta, kuma malamai da yawa sun inganta, kamar Ibn Abdul Barri da yake sharhin Muwatta, Kitabul Istizkar, mujallal nabi, shafin 614, kuma hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 995. A dalilin wannan hadisin yasa Ibn Qayyim Jawziya yake cewa ba shakka akwai waɗanda suna shiga aljanna kafin ma hisabi. Ya faɗi wannan a littafin da ya rubuta mai suna Hadil Arwah, shafi na 48. Ya karanta wannan hadisin na Ka'ab bin Malik, sai ce wa hadha sarihun, kaga wannan hadisi karara ya tabbatar da dukhulur ruhil janna, rai ya shiga aljanna qabla yawmil qiyamah, kafin ranar tashin kiyama. Tunda Annabi ya ce rai na mumini, nasamatul mu'min tayrun, Allah Fi shajar janna, ma'anar yu'allaq ya'kul, yana makale da 'ya'yan itatuwan gidan aljanna, baya shawagi a gidan aljanna, babu shakka, ba kamar rai na wanda ya mutuwar shahada ba. Shi rai na wanda ya mutuwar shahada yana shawagi, amma rai na mumini shi ma annabi ya tabbatar yana wato cikin aljanna, yana makale da ɗan icen aljanna yana ci har zuwa ranar da Allah zai ɗauki wannan rai ya dawo da shi jikin ɗan adam. So kaga wannan dalili yake nuna cewa ana iya samun waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya ba su damar shiga aljanna kafin hisabi. Amma ka'ida ta shiga aljanna shine bayan an gama hisabi, shiga wanda yake mutum zai yi shi da ransa da jikinsa. Ai kaga shi wannan hadisin yana maganan rai na mumini ne, ba a ce jikinsa ba. A yaushe ne da rai da jiki zai shiga aljanna? Sai bayan hisabi. To sannan mun karanta a baya matsala ta 29 a littafin nan, shafi na 96. In ka dubi shafi na 96, mun karanta inda malamin yake magana game da falalar waɗannan wato asharatu mubashshara, waɗannan mutane goma waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam musu albishir da samun aljanna. Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake magana a littafinsa Al-Furqan wanda ya rubuta akan waliyan Allah, shafi na 71, ya ce innal awliya ghayru anbiya, waliyai ba annabawa ba ne. Wato waliyai mutane ne waɗanda ba su kai daraja ta annabci ba. Sai ya ce afdaluhum a'zamu ma'ahum a'rifu a'zamu ma'rifa bima ja'a an rasul wa atba'ahu lahu, wala ajdara bi hatayn sifatayn min ash-shaykhayn Abi Bakar wa Umar. Babu wanda ya fi cancanta siffa na waliyin Allah kamar sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yarda. Fa innahuma akmalu ma'rifa bima ja'a bihi wa a'zamu ittiba'an lahu. Abinda ake la'akari da shi game da waliyi, waye waliyin Allah? Shine wanda yafi kowa sanin Allah, wanda yafi kowa bin Allah. Sanin Allah da bin Allah, sanin manzon Allah da bin manzon Allah. Idan ka ɗauki wannan, to da nan ake gane waliyin Allah. Ba zai yi waliyin Allah ya zama to jahili ba. Dole waliyin Allah ya tabbata masanin Allah, masanin sunnar Manzon Allah. Dole waliyin Allah ya zama mai bin Allah da kuma mai bin manzon Allah. To shi da sai Ibn Taymiya ya ce to idan ko waɗannan abubuwa guda biyu su ne ma'aunin gane waliyi, waye ya fi cancantar a kira shi waliyi kamar sayyidina Abubakar da Umar? Saboda me? Babu wanda ya san annabi Muhammad kamar sayyidina Abubakar da Umar. Akmalu ma'arifa bima ja'a bi, sun fi kowa sanin abin da annabi Muhammad ya zo da shi. Wa a'zamu ittiba'an lahu, sun fi kowa biyayya ga manzon Allah. Fa huma afdalu awliya illa. Saboda kai idan ana maganar waliyan Allah, waye gaba? Sai ka ce sayyidina Abubakar, daga shi sai Sayyidina Umar, allati hiya afdalul umam. Idan aka ce al'ummar annabi Muhammad ita ce gaba da kowace al'umma gaba ɗaya da Allah ya halitta na ɗan adam. Fakana al-afdal min al-umam jami'a. Saboda haka yasa sai na Abubakar da Umar darajar su bata tsaya ga al'ummar annabi Muhammad ba, duk duniya ne daga farkon ta har ƙarshen ta, in banda annabawan Allah. Sai ce wa yalihi ma bayan sai na Abubakar da Umar sai a samaniyatu mubashsharuna bil janna, sauran mutane takwas waɗanda aka musu albishir da samun aljanna. Kaga kenan idan ana magana waɗanda suka fi daraja a duniya, waɗannan mutane 10 da annabi musu albishir ne da samun aljanna. Bayan sai na Abubakar da Umar ga Ali bin Abi Talib, Usman bin Affan, Az-Zubair bin Al-Awwam, Talha bin Ubaidillah, Abdurrahman bin Auf, Abu Ubaida bin Al-Jarrah, Sa'ad bin Abi Waqqas da Sa'ad bin Zaid al-Qurashi. Idan aka ware su sai kuma baki sahaba, sauran sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya kawo ta littafin Tarihul Khulafa na al-Imam Suyuti, shafi na 44, yake ba da labari yana cewa haka Abdul Qahir Abu Mansurin al-Baghdadi, ana kiransa al-Imam al-Baghdadi, wanda ya rubuta littafin Al-Farq Bayna al-Firaq.
Da shekararsa 1015 rabuwansa da duniya. Al-Baghdadi ya ce, ya ba da labari a littafinsa. Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.
Allah ya saka da.